Sannunku dai yara, yau za mu karanta wani babban labari. Ita ma Happy Hippo tana son karanta labari. Labarinmu na yau shine Abinci mai kyau don ƙara min ƙarfi. Wata rana, Little Lion yana karin kumallo sai yana mamaki, ta ina ake samun abinci? Mr. Cow ya leƙo da kansa ya ce, "Ka zo gonata, zan nuna maka." A gonar, kaji suna yin ƙwai sai suka ce, "Ƙwai yana ƙara ma tsokokinka ƙwari da kuma ƙara yawan gashi." Wani manomi yana tatsar madara daga saniyarsa, sai ya ce, "Idan ka sha madara, ƙasusuwanka za su ƙara ƙarfi." Kwatsam, wani mangwaro ya faɗo a kan Little Lion sai ya kalli sama ya ga Bush Baby. "'Ya'yan itatuwa na da sinadarai masu mahimmanci a gare ka," in ji Mr. Cow. Mangwaron ya gangara daga kan tudun sai ya tsaya a gun 'ya'yan itatuwa. Wani zomo yana cin karas sai ya ce, "Karas yana taimaka min wajen ganin nesa. Kalla waye a can?" "Happy Hippo ce a bakin tafki," Little Lion ya faɗa da ƙarfi. Happy Hippo tana su sai ta ba wa Little Lion wani ƙaramin kifi. "Cin kifi yana da kyau a gare ka, yana ƙara maka ƙarfi," in ji Happy Hippo. A hanyar shi ta zuwa gida, Little Lion yana waƙa. Madara mai sanya ƙashina ya yi ƙwari, ƙwai mai ƙara mun tsawon gashi, kayan marmari masu sinadarai a kullum, ‘'ya'yan itatuwa da lafiya don wasa, kifi yana ƙara min ƙarfi. Abinci mai kyau na bani ƙwarin yin gudu da wasa a kullum. Ƙarshe, shin kun ji daɗin wannan? Sai wani lokacin, sai an jima!